الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Yau Laraba, 13 ga watan Shawwal, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1439, daidai da 27 ga watan Jun, shekara ta 2018. Wannan shine kasan na 109 daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin Ash-Shari'a na al'imam al-muhaddis Abubakar Muhammad bin al-Hussein al-Ajurri, Allah maɗaukin sarki ya gafarta mashi. Kamar yadda yan uwa suka sani, muna bin sharhin Azzari'a ila bayani maqasid kitab shari'a na fadilati Sheikh al'allama Rabi' bin Hadi Umair al-Madkhali, Allah madaukakin sarki ya saka mai da alkhairi. Za mu tashi kai tsaye ne inda mala yake cewa: qala Muhammad bin al-Hussein, alam tasma rahimakallah ila ma taqaddama dhikruna, ila ma taqaddama zakarna lahu min qawli Abi Qilaba: la tujalisu ahlal ahwa ولا تجادلوهم فإنهم لا آمنوا أن يغمسكم في ضلال في في أن يغمسوكم في الضلالة أو يلبسوا عليكم في الدين بعض ما لبس عليهم. Da yan ba su manta ba, har yanzu dai muna ƙarƙashin babin da ke bayani akan shari'ar Musulunci ba ta yarda da zaman musu da gardar dame tsakanin kai ahalus sunna da ahalus sunna ɗan uwanka da kuma wani ɗan son zuciya ko ɗan bid'a, ku zauna ku yi ta zabga musu ana jayayya. Shari'a ba ta yarda da wannan ba. Mun gano wannan da kyau ko? To, shine Malam Muhammad bin Hussein yake cewa: ala tasma, Mala Juri ya ce baka ji ba ne, rahimakallah, Allah maɗaukin sarki ya ji kanka, ila ma taqaddama, cikin abin da ya gabata wanda muka ambata ma, min qawli Abi Qilaba, na maganan da ɗaya daga cikin jigajigan malamai na duniya ya faɗi, al'imam Abu Kilaba, da ya ce: la tujalisu ahalal ahawa, duk mutumin da ya shigo da sarrai a cikin addini, ko zaman hira kar ka sake kai da shi. Idan za ka je Sabon Gari sai ka gan shi a Nafef saura mutum ɗaya, gara ka taka ka tafi a ƙasa da ka zauna ga ka gashi. Ku je Sabon Gari a motan haya, ko ya ɗauke ka a babur ɗin shi, ko a ganka a wajen taro ga ka gashi kun haɗa Kwankwaso cinya da cinya. Duk wani irin zama da mutumin da san rai ya shigo shi a cikin addini, kar a ganka tare da shi.
Jama'a, na daɗe ina ma wasu daga cikin ku irin wannan maganar. Ɗauka kuke yi kuna rayuwa ne irin rayuwan da kowane gama garin mutum yake. Jama'a, addini muke yi, kuma mu sani mutuwa za mu yi. Bayan mutuwan nan, wallahi Allah zai tambaye mu akan yadda muka rayu. Idan kana tsammanin kana rayuwa ne a duniya ka yi abin da ranka yi maka, to shi kenan, bismillah. Ni dai na san komin nisan jifa ko to ƙasa za ta dawo. Duniyan nan jama'a, ko wanda ya aiko ka shine Allah. Saƙon da ya baka shine zo ka yi abin da shi yake so. Allah bai yi mu don mu yi abin da mu muke so ba. Wallahi daga ran da Allah ya ritsa ka da wannan abubuwan, za ka sha mamaki. Ɗan adam sai ce ina da dama, ina da yanci in yi abin da duk nake so. Malam, je ka yi, amma dai kakka kuma ga an ritsa ka za a ma bincike kan duk abin da ka yi, kuma ka buɗe baki ka ce amma ba daidai ba. Wallahi sai Allah ya maka. Duk wani zama da mutumin da ya zo da san rai a cikin addini, tun malaman musulunci sun ce kakkai. Allandana ka ce kana jin ta bakinsu, ko kana ƙoƙarin gamsar da su, ko kana ƙoƙarin yin kaza, ba ruwanka da wannan. Allah bai aiko ka ba. In dai ya zama nassoshi na Alkur'ani da sunna da zantattukan malaman farko bai sa mutum ya yi saranda ya bi Allah ba, jama'a, magananka ba zai sa ya bi ba. Ya kamata ka san wannan. Kada wani abu ya haɗa ka zama da 'yan san rai ko kaɗan. Jama'a, ko me ake samu a wurin, ko me. Muna son mu tsira jama'a, muna son mu shiga aljanna. Sannan duk inda ɗan adam yake ko yana son ya samu rayuwa cikin sauƙi, ya samu kuɗi jama'a. Haka amma kuna gani sanda 'yan uwanmu suka sa san rai a cikin addini, haka muka tsallake muka rabu da su. Kar ka manta fa, za a iya ba su cewa ku ɗanyi wani abu, su zuba cuwa-cuwansu ne yadda suka so, amma a zuwa ɗiba kuma miliyoyin kuɗi a ba su tukuici ba. Wata ɓannan in na gaya muku, wallahi ba za ku gazgata ni ba, wallahi ba za ku gazgata ba. To babu amfanin ƙara faɗaɗa saɓani da kuma faɗin abubuwan da zai zama sharri cikin jama'a, sai dai kawai kai shiru, sai ka ɗauki mataki. Da irin waɗannan dalilai ne ya ce ahalul ahawa'i, son zuciya suka sa a cikin rayuwa. To mutumin kirki zama da su ba zai yiwu ba, sai sanda suka tuba suka bari. Jama'a, addini muke yi, ya kamata ku san wannan. Wallahi duk mutumin da ya ɗauki yadda yake rayuwa unguwa haka zai rayu da nassoshi da kuma addini, jama'a, ba zai gama da duniyan nan lafiya ba. An gane wannan? In na sami irin wannan gaba, kar ku manta ina tsayawa in yalwata muku harshe wajen maganganu akan ku bar kaza, ku bar kaza, ku bar kaza. Ina gudun kar ni da ku mu tsinci kanmu a lahira a gaban Allah, Allah maɗaukin sarki ya tuhume mu da cewa alam atikum nazir. Misali, ni dai na karanta annazir ya zo man kenan, ko kuma na gaya muku annazir ya zo muku kenan. Wallahi jama'a, mu zo mutanen kirki. Duk wani abin da muka gani na son zuciya, mu a karan kanmu mu bar shi. Sannan duk wanda ya zo da abin da yake son zuciya ne, kowaye, mu aje shi. Sannan su wane mun yadda da cewa abin da suke son zuciya ne, to la tujalisu ahalal ahwa'i. Duk wani mu'amala da duk wani irin zama da kowace irin hudda da duk wani samfarin mu'amala, karka suke haɗa ka da ahalal ahawa. Duk wanda kaga ya sa san rai a cikin addini da rayuwa, to mala ya ce zama da shi kwata-kwata karkai. Wala tujadiluhum, zaman musu da gardama, jani'in jaka, su faɗa ka faɗa, Ya ce kar ka yi. Fa inni la amanu an yughammisukum fi dalala. Al-imam Abu Kilaba ya ce wallahi ban aminti da za su iya dulmiya ku cikin batansu ba, aw yalbisu alaikum fi dinikum, ko su sa muku ruɗani a cikin al'amarin addininku, ba'adu ma labisa alaihim, kamar yadda su ma suka shiga cikin ruɗani. Mun gano wannan? Wallahi duk lokacin da kai su dabar ka afka a cikin irin wannan al'amarin, wallahi haka za ka afka cikin ruɗani, ka sa kanka cikin matsaloli baka sani ba. Wai kana tunanin za ka iya haifar da gyara a cikin tafiya da aiki na mutumin da ya sa san rai a cikin al'amarin shi, wallahi ba za ka iya ba. In dai maganan Allah ba ta sa yabi ba, to wallahi ba maganan wanda zai sa yabi. An gano wannan? Shi yasa zama da su, tattaunawa da su, duk wani musu da gardama da su, kar ka kuskura ka yi. Al'imamul Abu Kilaba ya ce Allah sai sun dilmiya ka cikin harin da suke ciki. Allah ya kiyaye. Awala tasma ila qawlil Hasan? A mala ya ce baka ji maganan al'imam al-Hasan ba da ya ce wa qad sa'alahu an mas'alatin, sanda aka yi mai wata tambaya, faqal ya ce ala tunadhiruni fiddi? Wani ne ya zo ya ce wai ba za ka tattauna da ni dangane da al'amarin addini ba, ka faɗa in faɗa a zube ban ƙwaryen dalilai? Faƙala lahul Hassan, sai Imam al-Hasan al-Basri ya ce amma ana faƙada absartu dini. Ce ka gani nan addinin da nake a kan shi, ai na gan shi, bai ɓata man ba. Fa in kunta anta adlalta dinak, in ko kai naka addinin ya ɓace maka, ka neme shi baka gani ba, faltamishu, je ka nemo shi. In tsaya wai ka ce wai ai ya kamata a zo ka faɗa in faɗa, ce ni na gana wa ai kai ne naka ya ɓata maka, sai ka tattauna da ni, mai yiwa ƙila ka gana kan, je ka neme shi a wani wuri, amma ni ban da buƙata. Da wannan ne za ka je ka samu ustazai sun zauna suna ta musu da gardama cikin al'amarin fahimtar addini, wanda su ba malamai ba ne, ba san komi a cikin al'amarin addini ba. Sannan sai su ce ya kamata wai kai ka zo wai kai magana da su a cikin harkan addini. Al'imam al-Hassan al-Basri ya ce rabu da su, addinin ka ka gan shi, su ne suke cikin ruɗani, ba su san inda nasu yake ba, suke fagauniya ta hanyar magana da kai ne, mai yiwa su gani, mai yiwa kuma su ƙi gani, mai yiwa su gani su bi, mai yiwa su gani su ƙara tawaye. Ya ce su tafi can inda suka gamsu, je su nemo nasu addinin. Shi sa kada wani ya zo ya ce wai ai ya kamata kuma ya kyautu kai ɗin nan ku zauna ku yi munazara ko munakasha ko muƙabala a cikin al'amarin fahimtar wani abu da ya karkace ma, wai ka ce wai za ka tsaya ka biye ma wannan sau da wai jahilai sun ce ya kamata. Akan me? Wannan abin da aka yi kana da dalilai daga Allah, kana da dalilai daga annabi, kana da fassarar malaman farko, eh to kaga addininka. Su ko suna bin ruɗani, eh to rabu da su, je su nemo shi inda yake. Za su gano inda yake, amma sanda suka makara, sanda faɗin gaskiyan ba zai yiwu ba, don in sun faɗa waɗanda suke maƙarya za su watse musu. A duk inda ɗan son zuciya yake haka yake. Shi yasa kar ka bata ma kanka lokaci, wane ya ce wai a zo ai kaza dan kar ai ihu baka zo ba, ka rabu da su. Al-Imamu Hassan al-Basri ya ce kul, ko ba sai ka gaya musu Hassan al-Basri ya ce a rabu da su kawai. Tsawon zamani za su fahimci suna kan abin da yake ba daidai ba. Haka ake gudanar da al'amarin da'awa, al'amarin addini da karantarwa. Jama'a, koya wa mutane ake, ba kawai ka iya karantawa kawai sai ka shiga cikin wannan harkan ba, ba ka ake yi. Sai ka je ka zauna, malamai gogaggu da suka kware a cikin harkar sun karantar da ke dikin dikin dikin. Allah ka sa mana hannu.
Awala tasma ila qawli Umar bin Abdulaziz? Malam Ajuri ya ce, a'a, baka ji maganar Umar ɗan Abdulaziz ba da yake cewa man ja'ala dinahu ghardan lil husumat, duk wanda ya mai da addinin shi a matsayin al'amari na husuma, wai yana yin addini kuma ya shigar da husuma na rayuwa cikin addinin, ko kuma duk abin da ya zo na addini sai ya sa musu da gardama da jayayya a ciki. To sai Umar ɗan Abdulaziz ya ce aksarar tanakul, za ka ji shi benan benan becin, haka za a gan shi na yawan canza sheƙa. Yau yana tare da su waɗannan, gobe za ka ji ya fanɗari ya koma can, jibi za ka same shi da wannan ra'ayi, gobe za a gan shi da wancan fahimta. Haka za a gan shi yaksuru tanakul, ba shi nan ba shi can. Yau ka ji ya tafi makaranta kaza, an jima ka ji wani ne malamin shi, jibi ka ji fatawa wuri kaza yake ɗauka, gada ka ji su wani yake goyon baya. Duk wanda ya mai da addinin shi fage na rigima, fage na husuma, fage na gaddama, fage na jayayya, aksarar tanakul, zai yawaita canza sheka, yadda ka san ɗan siyasa da idon shi ya rufe sai ya yi mulki. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Wa qala Muhammad bin al-Husayn rahimahullah, al-Imam al-Ajurri ya ce man iktada bi ha'ula'il a'imma, duk wanda ya koyi da waɗannan limamai, salima lahu dinahu, wallahi addinin shi zai kuɓuta, ya kuɓutar da addinin shi insha Allahu ta'ala. Fa in qala qa'il, da mai magana zai sheko ya ce, fa in itarrani fil amri waqtan min al awqat ila munadharatihim, to ala gafarta malam, idan lokaci ko yanayi ya tirsasa cewa irin waɗannan mutane lallai sai an zauna zaman tattaunawa da su, wa isbatil hujjati alaihim, da kuma tsaida hujja a kansu, a ala unadhiruhum, bana je in yi wannan tattaunawan da su ɗin ba? Buƙata ta taso, yanayi ya matse da cewa dolen dole yau dai sai an zauna an kara an yi zube ban ƙwaryen dalilai, shin ina da hali da dama da zarafin in yi? Ƙila lahu, to sai ka ce ma mai irin wancan magana, al-ittirar inna ma yakunu ma imamin lahu mazhabun sawa'un fayumtahin nas wa yad'uhum ila mazhabihi. Mala yake cewa ƙila sai ya ce al-ittirar, abin da zai tirsasa ka, imma yakunu ma imamin lahu mazhabun, to sai ya zama ƙila wanda za ka tattauna da shi jagoran wata mazhabi ne, mazhabu su'in, mummunan hanya da yake kiran mutane a kanta, fayyamtahinun nas, wanda yake saka mutane cikin ruɗani, wa yad'uhum ila mazhabihi, kuma ya zage dantsi wajen kiran mutane akan wannan mazhabi nashi, ka fi'ili man madha fi waqti Ahmad ibn Hanbal, kaman yanda abin da ya faru a zamanin Ahmad dan Hanbali, aka samu salatatu khulafa imtahanun nas, halifofi guda uku da suka saka al'umman duniyan wancan lokaci cikin ruɗani, wada ohum ila mazhabihim so, kuma suka riƙa jawo mutane zuwa ga mummunar mazhabin da su suke a kai. Falam yajidil ulama abud, a wannan lokaci ya zam malamai su ga ba makawa mina zabbi aniddin, to dole a tsaya a kara addini. In a irin wannan yanayi da irin tsarin da su Ahmad dan Hambali suka samu kansu a ciki, kai ma ka samu kanka a ciki, to babu makawa sai ka miƙe ka wannan aikin. Amma kawai wani ɗan taratsi ne, wani ɗan tsagera ne ya ja wani lungu ya makale, wai wannan ka ce za ka zauna ka ɓata wa kanka lokaci game da shi.
Wannan bai halatta ba, sai ya zama imamun mazhabis su. Mun gano wannan? Amma wani ɗan taratsi ko wani ɗan tsagera ko wani ɗan hayaniya, ɗan harigido, wannan ba abin da ya haɗa ka da shiriritansu. Mala ya ce wa aradu bi zalika ma'rifatil ammatil haqqa min al batil. A nan su waɗannan malamai sai suke nufi da wannan tunkaran waɗancan masu mummunan mazhabi ma'arifatul ammatul haqqa, jahilai su san gaskiya, min al batil, ta hanyar da za a tantance ɓanna. Shine a zo a yi wa'azi na gaba ɗaya, a yi ƙoƙarin fayyace illar da ke cikin wancan hayaniyan. Fanazaruhum daruratan laktiyaran. To a nan sai suka zauna suka tattauna da su waɗannan malaman a matsayin lalura, ba a bisa zaɓi da sarran su malaman sunnan ba. Fa'athbata Allahu ta'ala al-haqqa ma Ahmad bin Hanbal. Ƙarshe sai Allah maɗaukin sarki ya tabbatar da gaskiya tare da Ahmad ɗan Hambali wa man kana ala tariqatihi, da wanda kuma yake kan hanyar shi ya tabbata suna kan daidai. Wa azallallahu ta'ala al-mu'tazila wa fadahahum. Sai kuma Allah maɗaukin sarki ya ƙasƙantar da mu'tazilawa, sannan ya kunyata su. Jama'a, kun san wani matsala ɗaya? Ba a garaje wajen tabbatar da gaskiya. Kana sauri, kana sauri, da ka ji kunya. Ahmad ɗan Hambali sai da ya halifofi guda uku ana ta karawa da su, sai halifa na huɗu ne Allah ya tabbatar da gaskiya, kuma yana cikin wahala da kunci. Amma duk mutum mai kwaɗayi jama'a, duk mutum mai son zuciya, duk mutum mai son abun duniya, duk wanda zuciyar shi ta karye, Allah ya ya fada cikin son zuciyan yan bida'a. Mun gano wannan da kyau ko? Allah sai ya fada. Ita wannan harka na jajircewa ta irin su Ahmad dan Hambali, jama'a, ba kowa ke iyawa ba, sai mutumin da ya ƙoshi da aƙida kuma ilimi ya huda shi. Shi yasa duk lokacin da ka gano mutane sun fara rauni akan al'amarin da'awa, mun fahimci wannan da kyau, kuka ingiza su inda suke son su ci, ka ci gaba da abin da kake. In ba haka sai sun bata maka addininka. Da yawa daga cikin malamai da suka tsorata a zamanin Ahmad dan Hambali, suna ganin tafiyan te masu nisa, Allah da suka zo ingiza su yi, sai su ba shi wuce ya ci gaba da abin da yake yi. Saboda irin wannan gwagwarmayan, jama'a, ba fa abin da za a samu a duniya shine manufan addini ba. Ya kamata ku san wannan. Lahiranka kake kallo, ya za ka kuɓuta. Kun ji abin da al-Imam al-Baqillani ya ce: la tujalisu ahlal ahwa. Zaman keke napep ko tasin haya zuwa PZ bai halatta ka zauna tare da ɗan son zuciya ba, kwata-kwata bai halatta ba, haramun ne ko lahaza ɗaya. Ya kamata a tattauna da shi ya fahimta. Kaji mala ya ce sai ya zama imamin mazhabin su, in bai zama ka bai halatta ba, banza za ka yi da shi, saboda ko ka yaudaran ka zai. An fahimci wannan da kyau ko? Asalin aƙidar mu ce jama'a muke bari, sai mu kama mu'amala da sarri. Asali aƙida ce. To da kuma wannan in aƙida ta zo ko ba a ganin girman kowa, ba wani mai girma sai wanda ya bi ta. Kuma ba ci aiwa ne na da mukami a cikin aƙida ba, ba wanda yake da wani mukami. Duk wanda ka gan shi a ciki kawai kurti ne, da kai da shi mukamin ku ɗaya inda aƙida ne. Sai dai inda ya zama shi na karantarwa, to ya gaya maka ka bi kamar yadda shi ma zai bi, yana saba sai ka aji. So da ita aƙida ba kamar mu'amala ba ce ba. Da kai da duk mai gaya maka kuna tafiya ne ala haddin sawa. A ɗariƙa ce ake kallon wane babba ne ko wane na da wata daraja, saboda haka ko ya saba ma ƙa'idan aƙida ta ƙwarai, to kawai sai a biye shi, ai ya san abin da ba mu sani. Ɗariƙa ke na yi. A sunna ba a haka. Duk kurata ne a cikin aƙida, ba wanda ya fi wani mukami.
Kun gano wannan? In an zo ɓangaren ilimi ne, to shikenan wane ya ɗaran ma wane. Amma ɓangaren aiki da ita aƙidar da abin da ta hukunta, ba a cewa wane mai fahimtanka ya zama Allah ne ko shi manzan Allah ne. Jama'a, kuna fahimtar wannan da kyau ko? Allah ya kiyaye. Shi yasa lokacin da aka fito da su Ahmad dan Hanbali, ba Shafi ya tawili ba, Ahmad dan Hanbali ɗin gije shi kawai ya ci gaba da abubuwan da yake kamar Shafi. Yasa da yawa daga cikin kunan za ku lura, idan matsala ta taso na lura kun fara shinshinan 'yan son zuciya, sai ga da gangar kawai na daina hudda da mutum a cikin wannan harkar, saboda kada ya haifar mana da matsala, saboda za su gurɓata tunanin shi, kuma zai riƙa ɗibo wannan gurɓataccen tunanin yana me ina shigo mu da shi. To gara kawai su je su haɗu ko mu ci gaba da karawanmu. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Sai mala ya ce wa arafatil amma annal haqqa ma kana alaihi Ahmadu. Ƙarshe sauran mutanen duniya gaba ɗaya suka fahimci ashe Ahmad ɗan Hambali ke tare da gaskiya. Daga ran da ka yi tunanin sai kun haɗa gayya za ku iya faɗa da ɓanna, ko kana kan kuskure, kai ɗaya za ka iya yi, ko ba wanda mai mara ma baya sai ya dawo. Ahmad ɗan Hambali shi ɗaya ya tsaya. Waman taba'ahu ila yawmil qiyama, da waɗanda suka mara mai baya akan wannan gwagwarmaya har zuwa ran tashin alkiyama. Arju an ya'idha Allahu al-karim ahlal ilmi min ahli sunnati wal jama'a min mihnatin takunu abadan. Malai ce ina addu'a Allah ya tsare Ahlus sunna daga afkawa cikin irin wannan jarrabawa har abada. Jama'a, wannan musifaffen jarrabawa ce. Allah ya haɗa ka wani mu'amalan addini da 'yan son zuciya. Saboda da yawa daga cikin malamai masu kwaɗayi a wancan lokacin haka suka mutu ba imani, kuma sun san ba gaskiya ba ne. Da yawa daga cikin wasu, saboda iyayen gidansu sun fada cikin wannan matsalan, sun mutu ba imani. Jama'a, cikin harkan addini ba uban gida ba. Ya kamata ku sani, a cikin wannan tafiyan ba uban gida. Abinda nake nufi da uban gida shine iri-iri kai ka san ka zafa ba daidai ba ne, amma saboda darajan wane wai sai kai. Wannan shine asalin ɗan son zuciya. Zama da irin waɗannan haramun ne. Zaman hira, zaman tasi, zaman teburin shayi, Allah bai halatta ba. A haka. Siffofi da huskokin 'yan son zuciya tana da yawa. Shi yasa idan aka zo magana aƙida, jama'a, ba fa faɗa da shi'a ko ɗariƙa ko waye su ne kaɗai aƙida ba fa. Akwai ayyuka da Ahlus sunna salafiya suke yi wanda kana kallo ka san wannan sarrai ne, to ba a bi. Kuma ba kana auna abin ne da kai kuma abin da kake so sai kai faɗa da abin da suke so ka ce ai na sarrai ne naka fa. Sai abin da ya tabbata a shari'a. Wa balagani annal muhtadi annahu qala, Malal Ajuri ya ce labari ya zo min sarki al-Muhtadi ya ce ma qata abi ya'ani al-Wathiq, ya ce ba abin da ya yanke ma mahaifin shi Wathiq duk wani hanzari ya gano gaskiya, illa shay'un ji'a bihi min al-Masisa, sai fa sanda aka zo da wani dattijo daga garin Masisa. Shi Ahmad dan Hanbal lokacin fa yana gidan yari. Da aka je a kamo wani dattijan malami a garin Masis, shi ko labarin shi ma ba a da shi, labari na shahara da fice a cikin harkan da'awa da aƙida. Amma aka ji cewa shi ma aƙidin shi iri ɗaya take da na Ahmad dan Hambali, aka ce a ji a zo da shi. To da aka zo da wannan dattijo, Fama kasa fi sijini mudda, shi ma aka jefa shi gidan yari na tsawon zamani. Kun ga idan son zuciya ya shigo cikin addini, yana daga cikin abin da zai zama matsala a ce mutane su kasa haƙuri. Har yau ba wanda aka sashi a gidan yari, har yau duk cikin gwagwarmayin da ake yi, na rantse da Allah ko waɗanda in sun ga za su sa a gidan yari, addinin maza ce sun fasa. Wallahi al'azim, wallahi za su bari, ba wai ma gwagwarmayin ba. Shi wannan dattijan an je an kamo shi ke da gaskiya, in fa yi tawili ko ya ƙoƙarin su dabaru zai iya me zai iya kuɓuta, amma wallahi ya tsaya a kan yana da ɗalibai, yana da abokai, yana da mamu, yana da iyali, yana duk ya haƙura so da ya tsira da aƙidan shi da addinin shi ya faɗa gidan yari. Wani zai kalli kai, ina zan iya yarda da wannan abubuwa, Allah bai rubuta min ba. Summa inna abi zakarahu yawman. Muhtadi ya ce sarki Wathiq rannan sai ya tuno, a mun kamo wani mutum fa mun jefa shi gidan yari. Akan yi irin wannan, a kawo mutum a sa shi a gidan yari amma manta da shi shekaru aru aru. Wanda suka sa shi gidan yarin suna can suna lissafa zunuban da suke ɗauka ba sani ba. Faƙala, sai sarki Wathiq ya ce, alayya bi shekh, ku zo man da dattijan nan. Fa'ata bihi muƙayyadan, haka aka zo da shi cikin sarƙa hannu da ƙafa. Falamma auqafa baina yadayhi, yayin da ya tsaya a gaban sarki Wathiq, sallama, sai mai sallama. Falam ya rudda alaihi salam, sai bai mai da sallaman ba, ma'ana sarki banza da shi. Faƙala lahu Sheikh, sai wannan dattijo ya ce, ya amiral mu'minin, masta'malta ma adabillahi ta'ala wala adabi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yace ranka ya daɗe, ba za ka yi aiki da ladabi da tarbiyya da karantar wanda Allah da manzo suke mana ba? Qala Allahu ta'ala, Allah maɗaukin sarki fa cewa yi, idza huyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Duk sanda aka yi maku sallama, aka gaishe ku da sallamar musulunci, to kuma ku mai da irinta ko wacce ta fita. Wa amara nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bi raddi salam, kuma annabi yayi umarni da in an ma sallama ka ansa. Faƙala lahu, nan sai sarki Wathiq ya ce, wa alaikas salam. Thumma qala libna Abi Du'at, sai shi sarki Wathiq ya ce ma malamin fada, shine Ibn Abi Du'ad. Jama'a, duk sanda yake tafiya akwai malaman fada ba, an gane? Ina gaya maka, sarkin ƙauye ma, mai unguwan ƙauye ma yana da irinsu, wanda kaga dai ba albashi yake da shi ba ko? To Allah yana da malamin da yake makale da shi, wanda yake batar da shi, wanda duk abin da za ka je da shi ko kai waye, in ba za ka bar ra'ayin wannan da son zuciyan wannan ba, ƙarya kake yi, ba inda za ka. Ko ɓata ne ya gane ba daidai ba ne, zai su dabar ya ci gaba. An bayyance wannan? Kaga mun sau waɗannan abubuwan. Jama'a, duk Bahaushe na faɗin wani abu ce, kabarinka daban, nawa daban. Ka sa abin da yake nufi? Li kulli mri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi. A harkan addini baka ci a cin da wane ya ci, me shari'a ta ce shine first. Jama'a, mu ba yin ɗariƙa ba ne ba, ya kawo da kusan wannan. Allah ya kiyaye. To shine sai sarki ya ce ma Ibn Abi Du'at, salhu, yi mai tambaya. Faƙala, sai wannan dattijo ce, ya amiral mu'minin, ana mahabusun muƙayyad, Ni ba an tsare ni kwana da kwanaki, kuma ɗaure nake cikin sarƙa har yanzu. Usalli fi sijin, duk sallolin da nake a gidan yari nake yi, bitayammum, taimama nake, ko ruwa ma ba a bani ba. Mun gano wannan? Mana'atul ma, an hana na amfani da ruwa tun sanda kasa aka tsare ni. Taimama nake yi. Kaga mutumin da ba a bashi ruwan alula, za a bashi ruwan wanka? Duk mutumin da ya ɗauki tsawon lokaci bai wanka ba, babu gajiya da kasala tare da shi? Kuma ka ce daga zuwa na wai wannan da ya ɗibi girki da zai rufe bakin shi da zuma da waye, shi ne yanzu zai man tambaya? Famur bi ƙuyudi, ka ba da izini wannan sarƙoƙin da aka ɗaure ni da su to halla, a warware su. Mun gane? Jama'a, kun ga waɗannan ƙa'idoji, duk wanda bai zama yana da kaifin basira a kansu ba ko sai fada cikin matsala. Wai harka akwai wasu matsaloli da aka haifar wanda za su haifar da damuwa, kar ka tattauna da kowa sai an kawo da su. In ka ce wai suna nan, wai ka tattauna, baka san me kake yi ba, baka san me kake yi ba, kuma baka san rayuwa ba, kuma kai dan kwaɗayi ne, baka sani ba sam. Ka ce waɗannan da suka zama matsaloli a yanzu gare ni, to a kau da su tukuna, amma ba ce a yi haƙuri da su a yi kaza. Ba abin da za ka iya yi, ba za ka iya komi ba. Da yawa daga cikin mutane jawa ba su gwagwarmaya ba fa, ba a kawai situation suka samu kansu, ba wani wanda zai kalubalance su kan abubuwa, suka taka wani matsayi. An gane wannan? Ba su san waɗannan abubuwan ba, kuma maganganunsu da ayyukansu ke nuna cewa ba san su ba. An fahimta? Ya ce ka sa kwance waɗannan abubuwan, wa murni bi ma'in, ka sa kuma kawo man ruwa, a taɗahar, in samu in yi wanka, wa usalli, in yi sallah, sun masalini, sannan duk tambayin da za a yi man to daga nan sai a yi. Kaga yanzu an kau da duk wani abin da yake saɓani ne tsakanin shi da su, saɓani na me? Na kurkusa, saɓani wanda zai haifar mai da shi matsala, sai an kau da shi. Shine waɗannan rashin ruwa, sarƙa da sauransu, sannan ya samu sakewa da walwala. Amma duk ba wannan, Allah ya kiyaye. Ƙala fa'amara bi halli quyudihi, nan sarki sai ce a warware wannan sarƙan. Wa amara lahu bi ma'in, ya sa kawo mai ruwa, fatawadda wa salla, yi alula, yi nafila. Sun maƙalar libna Abi Du'ad, sai sarki ya ce ma Ahmadu ɗan Abi Du'ad, salhu, tambaye shi. Faƙalar Sheikh, sai wannan dattijo ce, a'a, almas'alatu li, ni ya kamata mai tambaya ai, shi wani tambaya zai ma, ai bai da bakin tambaya, ni ne zan mashi. Mun gane? Jama'a bari ku ji, yana daga cikin ƙa'ida ko baka cewa mutumin da bai da gaskiya wai ya sa maka lokacin magana da shi wani inda ake magana da shi. Wannan ya nuna rashin gogewa ma. Kai ne kake da bakin magana, kai ke da wannan yancin. Ni ne zan gaya maka ka zo lokaci kaza, ka same ni wuri kaza. Haka ake yi. Kun gano wannan da kyau ko? Haka ake yi. A to aka wancan fa kuskure ne ko ba za a yi nasara ba. Har yau wanda yake son zuciya ka ba shi izza, wannan izzan za ta hana shi an san gaskiya, za ta hana shi bin gaskiya. Ba zai yiwu ba. Bai da gaskiya har abada mara gaskiya bai da baki. Kai ke da bakin magana. Ba a yi haka, ba daidai ba ne a ƙa'ida gaba ɗaya ta rayuwa ma da ta iskanci ma ba a yi, balantana ta addini. Mara gaskiya bai da izza, bai da shi. Daga ran da ka ba shi izza ko daga ranar ka mutu. Ya sha, don me zai tambaye ni?
Almas'alatu li, ni ke da yanci na wannan, ba shi ba. Yanzu wannan fa an kawo shi ana tuhumar shi ne, haka ne? Sarki bai ke gaya ma wannan magana da malaman fada, kuma za a iya mai da shi gidan yaron, kuma za a iya kashe shi. Ta'amuruhu an yujibani, ta'amuruhu an yujibani, ka ba shi umarni in mai tambaya shi ya ansa. Haka ake yi, ai mai tambayoyi, manyan tambayoyi na duk matsalan da ke ƙasa, sai ya ba da ansansu duka. Ya daga cikin ɗabi'un 'yan san rai ko, in ka tambaye su kan abin da suka san ba ansa, sai su yi maka shiru su dariya. Tun da Allah ya duniya haka suke. In kai ɗaya ya shiru ya dariya, kaga ce to aje na gaba, ka tsaya kan wannan, daga nan a tashi kiyama ka ce ga saura muna da su, ba da ansan wannan. In bai ba da ansa, ka ce to za mu ɗaga sai ran da ka ba da ansan ta sai mu ci gaba. Haka fa ake yi, haka fa ake yi. Duk mutumin da bai san wannan ba, kasa shi kace je tattauna da ɗan san zuciya ko, zai dawo maka da ya ɓata. Tun asali ka haɗa alaƙansu tafi su baka wuri. An fahimci wannan da kyau ko? Ba zai iya ba. Faƙala, to sai khalifa ya ce sal, kai tambayi. Fa'aqabala Sheikh ala ibn Abi Du'ad, sai dattijo ya kalli Ibn Abi Du'ad, faƙala ya ce akhbirni an hadha alladhi tad'u an-nas ilayhi, ka faɗa man wannan abin da kake kiran mutane a kan shi. Jama'a kun ga matsalan da'awa ita ce a farko. Duk wani abin da za a yi ko me yi, in aka ajiye da'awa ko, to ka fita. Allah ba ruwan shi da wannan abun, don ko me ma zai iya ba kafiri, ko me zai iya ba kafiri. A shay'un da a ilaihi Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wannan abin da kake kiran mu akan shi, annabi ya kira mutane akan shi? Qala la. Ibn Abi Du'ad ya ce a'a, babu. Qala ya ce fa shay'un da ilaihi Abubakar Siddiq, wannan abin da kake kira wanda aka saka mu cikin matsala sakamakon shi, aka hargitsa jama'a, aka ruɗa su, Sayyidina Abubakar ya kira kan shi? Qala la. Ya ce a'a. Wai jama'a, wai har yau mutanen mu su kasa gane wai abin da ake yi wanda kuke a kan shi da a wanda kuka ce kuna yi ku 'yan salafiya ne, wannan abin ne ya haɗa ku. Wai wannan abin wai a ce ku kasa gane wannan. Kuma har yau mutane abin da ke damun saboda suna da kwaɗayi, tsammani suke yi wai wannan al'amarin kuma shine kowa nufin ku. Kun gano wannan? Abubakar ya yi wannan, ba shine salafiyanci ba? Qala la, ya ce a'a. Qala ce fa shay'un da ilaihi Umar bin Khattab ba'dahuma, bayan annabi da Abubakar, Sayyidina Umar da ya zo ya yi kira zuwa ga irin abin da kai kira kan shi? Qala la, ya ce ba su yi ba, bai yi ba. Qala ce fa shay'un da ilaihi Usman bin Affan ba'dahu, bayan Abubakar da Umar da annabi, Sayyidina Usman da ya zo a bayansu ya yi irin wannan kiran? Faƙala la. Ibn Abi Du'ad ya ce a bai yi ba shi ma. Ƙala ce fa shay'un da ilaihi Ali ibn Abi Talibin, Sayyidina Ali ya yi kira zuwa ga irin wannan abun naka? Ƙala la. Ahmad dan Abi Du'ad ya ba dattijo ansa da cewa gaskiya bai yi ba shi ma. Ƙala ce fa shay'un lam yad'u ilaihi Rasulullah, abu ya zama annabi bai kira zuwa gare shi ba, wala Abubakarin, wala Umar, wala Usman, wala Ali radiyallahu anhu, tad'un nasa anta ilaihi, kai yanzu ka zo kira mutane akan shi, abin da kai magabatanka sun yi. Wannan kaɗai ya isa ansa, ya isa tambaya da kowa za ka ƙure shi. Yanzu wannan abin da kake duka magabatanka haka suka yi. Jama'a, duk mutumin da bai baluwin aƙida da Asalin tafiyan al'umma ya koma yana tanin kuɗi ko ya tanin kaza ko, wannan ba zai iya cika da imani ba. Ba ma wai ya tsaya ma addini ba, wallahi ba zai iya ba. Duk abin da za a zo ana magana kai, za a zo ana maganan ai ya kamata a tsaro wata dukiya, tsaro wani Allah ka tsine ma dukiya albarka. Ana maganin addini? Addini ya lalace, kana cewa wai a ceto wuri, Allah ya tsine ma wurin albarka. A'a, duk mutumin da Allah ya sa son kuɗi a ran shi ko ba alherin mu'amala da shi. Gano wannan? Shi yasa Allah ka ji kan malaman sunna ba sa sassauta ma duk mutumin da ya zama irin wannan yanayin ya ɗauko. Shi yasa annabi ce ta isa Abdul dinar, ta isa Abdul dirham, ta isa Abdul khamisa, ta isa Abdul khamila, ta isa wan takasa wai za shi ka falam takash. Duk waɗannan nasoshin sai mutane zai zuba su saboda kawai tunanin abun duniya. Isa ya kyauta a ce musamman muke. Allah madaukin sarki ya kiyaye. Ya ce yanzu duk waɗannan dama ba su kira zuwa ga wannan ba, yanzu kai ka zo kana yi? Eh, sai ce laisa ya khalo an taqul alimuhu. Ya ce dole dai ka ce eh gaskiya wannan abun sun san shi, au jahiluhu, ko kuma yanzu ka ce mana a ba su san shi ba. In dai wannan abin da kake kira ko dai su sun sani ko kuma su ba su sani ba. Fa in qulta a alimuhu, in ka ce sun sani wa sakatu anhu, amma suka yi shiru suka bar shi, to wasa'ana wa iyyaka ma wasa alqawm min sukuti. Shirin da annabi da waɗancan suka yi, mu ma mun yi shiru mun bar shi, ba za mu yi ba. An gano wannan da kyau ko? Jama'a, akwai tambayin da za ka yi mutum bai da ansan da zai baka. An gane? Yanzu misali mu ɗauko kes ɗin da ke cikinmu. A yanzu malam har ya kwanta ya mutu, su wane ya yi da su, su ya riƙa faɗa ma duniya cewa ga nashi. Haka ne? Me yasa kai da ya mutu ka kasa maintaining abin da ya yi? Ai suna da matsala ne, bai gano ba. Bai gano ba, eh to kana bai kamata ka gano ba, cin da kai baka kai shi ba. Ai ba abin da ka kai shi ilimi da wayewa da komi, ko dai shi ya ga alheri, kai kuma ka nufi sharri ya sa ka waɗannan abubuwan. Wannan bai halatta inuwa ɗaya haɗa ka da shi ba, har abada bai halatta ba. Abin da su ba su sani ba, kai ya kai ka san shi? Jama'a, kun gano wannan? Ya kai ka san shi? Abin da ba su yi ba, kai ya kai ka zo kai? Ya kamata mutane sun san me suke yi. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Wa in qulta jahiluhu, amma an ka ce sun jahilce shi, wa alimtahu, wa alimtahu ana, ni ko wa alimtuhu ana, ni yanzu na sani. Fa ya laka abuna laka, wannan kalma ne na zagi. Kun gano wannan da kyau ko? Ya danna mai ashar, ya ce ya jahalun nabiya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi ya jahilci abu, wal khulafa'ur rashiduna radiyallahu anhum, duk khalifofi su jahilce shi, shay'an ta'lamuhu anta wa ashabuka, a ce kai da waɗanda kake tare da su ku ne kuka san shi. Qala al-muhtadi, sai shi muhtadi dan Wasik shi da ke ba mu labari, sai ce fara'aitu abi wa thaba qa'iman. Sanda malamin ya faɗi wannan magana, zumbur kawai sai ya ga malam sarki ya miƙe. Yanzu akwai fa yanayin magana da za ka yi, wanda ya zo da magana sai ka daddatsa mai maganan ashar ne ka danna mashi. Kana ce a ku bi shi a hankali, ku bi shi a hankali. Ku jama'a, mara gaskiya wanda ya sa son zuciya cikin addini ko ba ka kwantar da kanka, zai taka ka. Ba ka mai magana cikin ladabi da lalama, za ka gatsa mai magana, duk wani zargi za ka buga mashi, ba abin da zai iya yi saboda bai da gaskiya. An gano wannan da kyau ko? Wada khalal haida, sai ya shiga ɗan ɗakin da sarki yake shaƙatawa daga uwar fada. Waje ala thawbahu fi famihi yadhaku.
Nan da nan sai ya ja amawali, ya rufe bakin shi na dariya. Kun gane? Kaga yanzu wannan dan duniya ne. Sarkin ya ga cewa malamin shi an ƙure shi, sannan an danna mai ashar, sai kuma ya tashi yana dariya. Sun maja'ala ya ƙolo sadaka. Sai sarki na cewa ya yi gaskiya fa, laisa ya halu min an na ƙol jahiluhu, ai ba mu isa mu ce annabi da sahabbai sun jahilta ba, aw alimuhu, ko sun sani sun bari mumi. Fa in qulna alimuhu wa sakatu anhu wasi'ina min as-sukuti ma wasi alqawm. Yace in sun sani sun yi shiru, to shirin su mu ma ya kamata a ce mu ma shi muka yi. Wa in qulta jahiluhu, in ka ce sun jahilce shi, wa alimtahu anta, aka ce kai kuma ka san shi, fa ya laka abunan laka'i. Ya ce lalle ka zama ɗan shegiya kuwa. Ya jihalun nabiya sallallahu alaihi wa alihi sallama shay'an, annabi ya jahilci abu, ta'alamuhu anta wa ashabuka, kai da jama'anka a cewa kai ne ka san shi. Eh, sun maƙala ya Ahmad, sai ce ya kai Ahmad. Ƙala labbaik. Ƙala ce lastu a'anika. Ahmad ɗan Abi Du'ad ne marmaza ya ansa. Wancan dattijan shi ma sunan shi Ahmad. So da dama rashin sanin ko rashin fahimtar wannan dattijan ne aka wannan tattaunawan da shi, sai aka ɗauka Ahmad ɗan Hambali ne. Shi Ahmad ɗan Hambali na gidan yari, ai shi da tsiya aka fidda shi gidan yari ya wuce gida kawai. Daga baya ne sarki ya neme shi, amma muƙabalan da aka yi a fada har aka ƙure malam fada, wannan dattijan ne ya yi ta. Shi ma sunan shi Ahmad, wanda ya ɓatar da mutane shi ma sunan shi Ahmad. To shine sai ya ce ba kai ne ke nufi ba, inna ma a'a ne a shi wancan tsawon ne ya ansa, sai ce ina nufin Ibn Abi Du'ad, Ahmad ibn Abi Du'ad nake nufi. Fawathaba ilaihi, sai ya miƙe. Faƙala ce a'ti hadha sheikh nafaqatuhu wa akhriju an baladina. Wannan mutumi ku bashi dukkanin abin da ya cancanta na haƙƙin shi, a sallame shi. Mun gano wannan da kyau ku? Wasu malamai suka ce a lokacin da ya yi wannan aka sallame shi, shine sai ya duka sai ya fara kwasan waɗannan sarƙoƙin da aka ɗaure shi da shi. Sai sarki ya ce me za ka yi da su? Ya ce waɗannan zan tafi da su gida, zan bar wasiya a kansu. Ya ce ko mutuwa na yi a sa su a cikin likafani na abin ne ni da su, ranar kiyama zan yi husuma da wannan matsiyacin malamin naka a gaban Allah. A lokacin ne mai miyagun addu'o'i, sarki ya juya mai baya. Ibn Abi Du'ad ya kamu da wani irin mummunan ciwo har zuwa ya mutu cikin takaici, wanda kowa ya ƙaurace mai, asirin shi ya riga ya tonu. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Matsala abin da ke damun mutanenmu, ba su da ƙarfin zuciya da kuma dakewa, kuma ba abin da suke addini da rayuwa da gaske. Abin da suke so shine ɗabi'an mata da 'yan mata suke da shi, shine me zan samu yanzu yanzu da wuri. Kun gano wannan da kyau ku? Ba sa tunanin bari mu gwagwarmaya nan da shekara 50 masu zuwa, in mun rayu zuwa wannan lokacin mu ci riban nasara, in ba mu rayu zuwa wannan lokacin ba, 'yan bayanmu da muka gina akan wannan harkar su ci riban. Saboda da kai da waɗanda kuke karawan, in shekara 50 ta ƙara maimaituwa a kanku, ko dai ba kwa duniya ku duka, ko kuma duk kun zama abin tausayi, kuna kallo abin da kuke rigima a kan shi wasu za su yi. To don me ba za ka yi haƙuri ba? Jama'a, mun fahimci wannan? Don me ba za ka bari ba? Abin da ke damun mutane shine ba abin da suke da gaske ne, ba shi, ba abin da suke da gaske. Allah shi kiyaye. Qala Muhammad bin al-Husayn: wa ba'da haza na'mur bi hifz sunan ar Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Malam Ajuri ya ce da wannan ne muke yin umarni da a kiyaye sunna wa sunan ashabihi radiyallahu anhum, da kuma sunnonin sabon manzon Allah, wattabi'ina lahum bi ihsan, da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa, wa qawli a'immatil muslimina, da kiyaye zantattukan limaman musulmi, mislu Malik bin Anasin, kamar Malik dan Anas, Wal Auza'i wa Sufyan sauri wa Ibn Mubarak wa amsalihim wa Shafi'i rahimahullah wa Ahmad bin Hanbal wal Qasim bin Sallamin wa kana ala tariqati haula'i min al ulama. Duk waɗannan suna kan tafarkin waɗancan limamai ne. Mala yake cewa wa yan biza man siwahum, duk wanda ba waɗannan ba ka sa ƙafa ka hankaɗe su. Wala tunazir, kar ka zai ka tattauna da su. Wala nujadil, ba za mu jayayya ba. Wala nukhasim, ba za mu husuma ba. Wa idza laqiya sahibu biɗa fi tariq, da za ka haɗa ɗan biɗa akan hanya, akhadha ghayrahu, to ka canza hanya. Wa in khadara majlisan huwa fihi qama anhu, kana zuwa wani majalisi ka ga wani ɗan biɗa a wurin, ko ka bar wurin. In ka same shi a wajen, ka canza wuri, ka bar wurin gaba ɗaya. Kana cikin tasi aka tsaya za a ɗauke shi, ka fita. Wakaza addabana man madha min salafina. Malam Ajuri ya ce haka magabatanmu suka ɗora ma kai, suka ladabtar da mu, suka nuna mana yadda ake yi. Ba ka zuwa ka zauna tare da 'yan bida, 'yan son zuciya, wai ka ce wai kai za ka iya gyara su. Wanda ya gyara ku ko duka bai iya gyara su ba, sai kai ne yanzu za ka zo ka gyara su. To me ka zo da shi za gyara su? Mun gane? Wanda ya gabace ka da Kur'ani da hadisi da mallaka da komi ya kasa gyara su, sai da kai da ka zo da baka da waɗannan duka, da me za gyara su? Kun gano wannan? Da mene? An gano wannan? Shi yasa ina gaya mu, kar wanda ya shiga cikin harkan 'yan son zuciya, kar wanda ya saki. Kuma in ka juya ma abu baya, ka juya mashi baya har abada. Amma ka juya mai baya kana sunsunan shi, dama ƙarya kake yi, an bi ƙarfinka ne kawai. Ina fatan mun gano wannan da kyau. An bi ƙarfinka ne. Amma in har abu ya tabbata ba gaskiya, akwai san rai, kun ji nasoshin, kar kai hudda da wannan abin har abada. Amma abin da ke damun mutanenmu shine suna bara suna kawo ruwa. Mun gane wannan? Mafi yawancin mutane ba da gaske suke ba. Wa ma aksarun nasu walau harasta bi mu'minin wa ma yu'min aksaruhum billahi illa wa hum mushrikun. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Mala ya ce haddasana al-Faryabi qala haddasana Ibn Asbagi Abdul Aziz ibn Yahya al-Harrani qala haddasana Abu Ishaq al-Fazari an al-Auza'i an Yahya ibn Abi Kasir qala idza laqita sahibu biɗa fi at-tariq fa khudh fi ghayriha. Yace duk sanda ka haɗu da ɗan bida'a akan wata hanya, to kai ka canza hanya, ba wai ma a ganku a tare ba. Asarun hasanun aw sahihun fi isnadi Abul Asbag Abdulaziz bin Yahya al-Harrani. Qala az-Zahabi fihi fil Kashif thiqa, wa qala al-Hafiz saduqun rubbama wahima. Ya ce mai sahihi ne ko hasan. In ka ɗauki fatawan al-Imam Zahabi, riwayan hadisin ta zama sahihiya, amma maganar Alhafiz Ibn Hajar yana mai da hadisin hasan. Duk inda aka yi komo wannan asari na al'imam Abul Asbag Abdulaziz bin Yahaya al-Harrani asari ne wanda ya zama kyakkyawa. Allah madaukin sarki ya tsare mana imanin mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.